Gagara dogo annan burin da ya ban tausayi ya buɗe hannuwa ya ci ƙasa ko ma ni na hira da ajan bako ya san zama da shago mafara ji inda giwa na tashi mai kari na kan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To kana ji an ce kai kaɗai gayya kuma?
Gaskiya ne.
An ce kai kaɗai gayya ai ta ƙare. An ce kai kaɗai gayya ba aka ce maka. Kuma inda zaka san yana da asiri, wallahi Alhaji Musa da ya taho.
Gaskiya ne.
Ba wa yan fire brigade ne, ka san yawancin security mu na da yan fire brigade ne. Da kansu mutane suke buɗewa. Da kansu mutane suke darewa, suke darewa. Kuma wallahi tallahi na gaya maka nononsa. Nan wani nono nan. Nan an sa wani abu a wuya. Kai, wannan asirin ya yawa.
Na Audu kai kaɗai gayya.
Eh wallahi asirin ya
Amma kuma duk da haka nan ko rama bugu bai ba.
Ya yi ƙoƙari ya kai.
Ya kai naushi bai samu ba.
Da zai da ka da iska. Iska idan iska ta maka ya ke ta ci ya dake sai da ke iska. To amma ban da wannan akwai ma wani ana ce mishi nan yake zuma Malam Sani. Mugun mashirki ne.
Dan dan bane.
Sani Ajumawa. Sani Ajumawa ba ka ganin sa ba. Amma billahi da zai dogon mikoyi da kashe shi.
Shi Sani Ajuma.
Ni na gani, ni na gaya maka.
To bari mu dawo kan tunda mun yi magana shago.
Eh.
Yanzu shi Audu kai kaɗai ga ya ce wadda ɗan ana cike yaƙi ya ci ɗan mutan Bakori bai dawo da lahiya ga jiki ba. Da gaske bai bashi da lahiya ba.
Waka ce.
To ya yi tashi da kanshi ya murmuje.
A ya tashi a lokacin, ya tashi gaskiya, amma A Shi cika a watsa mai ruwa.
Shi ba a watsa ruwa ba, ba a yi komai ba ya tashi. Shi Ya ce kada a watsa ma Audu kai kaɗai ga ya.
Shago. Ya zuba mai ruwa wallahi mutuwa zai.
Inna lillahi wa inna
A ba zuba mai ruwa ba, ni dai real life na gani. To ba zuba masa ruwa ba.
To.
Wani ma ya ce ne saboda mutane sun yawa, wani go aka doka a jikinsa sai ya tashi.
Sai ya tashi.
Eh, ko kugunsa ne nan ko ina aka da kare dai sai aka tashi, sai ya tashi.
To. An yi ta muhawara baba bayan wucewar shago an yi zarumai da dama waɗanda ake cewa daga shago sai wani, ko kuma daga zamanin shago to zamanin wani ya fi. Wasu cikin waɗanda ya kawo akwai Dogo Miko.
Yawwa.
Akwai irin su Umaru Gundumi.
A'a. Ni wancan ban san su ba.
Eh, amma ka san Dogo Miko.
A nan Kano. Za su a sai ma kuwa.
Wai wane ne Dogo Mikon nan wai?
Ni da lokacin kun bauna. Ba haɗa ka da 'yan dagaji. Waɗanda ba su da kaurin hannu. Shi Dogon Miko an sauke shi a gidan ɗan Galle.
Na'am.
Gidan ɗan Galle na Fage. Kuma mu 'yan ƙwaƙwaf ne. Muna zuwa sai aje, muna zuwa muna zuzzuga shi. Akwai wani gini ina nan da suke zama incomplete building ne. To a cikin ma 'yan damben ma sai wani zo ina tallan magani. In dai kana son kashe ɗan uwanka a dambe, ka sai maganin nan mana. Kai, sai wani ce ban je in saya. Sai bai Sule ya bashi. A'a, da ya bashi sai kuwa an taso daga dambe. Sai ce a'a kai Sule, kaga wani mutum ne ya rena hankali na, wai zo sai mun da wannan maganin, wai in na sa a cikin hannuna na dake mutum sai ya mutu, sai ya faɗi kai. Nan ya ce wani ai da ne wannan. Ba mutane sun iya wannan incomplete building da suke jiki. Sai ya fushi, sai ya watsa cikin garin, duk sai garin ya zube. Ni na gani da ido na ba.
Ka ga faɗo wannan gina.
Ba ni labari aka ban ba. Yace kaga da Allah kuma suna shirin za ta fi nan ba ne.
Shi ya rena wannan abin da wannan bawan Allah ya bashi.
Suna shirin za ta fi nan ba ne, sai ya gani ce me mai ci wallahi wannan jiya a cikin stadium ya sai min da wannan. Wai ne ya sa a hannuna. Ka tallama sai watsa a ciki. Ina watsa sai garin duk gaba ɗaya zube. Wallahi tallahi.
Allahu akbar.
Eh, to kuma shi Dogon Miko za ka so shi ma. Za ka ce ma yanzu neman karo ake. Shi son sa suke yi saboda iyawarsa.
Shi ba sai ya nema ba, su ke son shi.
Su suke sa kuma son sa ba shi ba zai amfani da ke ba. A mutum inda yake dambe da wayannan mashahurai ai ba zai da wannan abu ba.
Dan ban sa ka kalla da yawa ko
Na ga damban sa Guda uku na gani.
da shi wannan Sanin.
Guda uku ka gani.
Eh.
Da wa ne na farkon?
Na farko ɗan Barau.
Ɗan Barau mai tsatsuba?
Ɗan Barau dai.
Ɗan Barau na kudu.
Thank you very much. Allah ma albarka.
Na'am. Amin.
Eh, ɗan Barau na kudu.
Na'am.
Kuma kusan mutuwarsa ma saboda kashin da yau ɗan Barau. Ɗan Barau fa in sun koya in zai zama da ruwan mai ko wallahi sai ka ce kansa zai taɓa cinye sa saboda ba son ɗagowa. Dogon Miko yana zuwa sai kuma yana dariya.
Yana kallon shi yana dariya yana ƙasa.
Yana dariya. Shi kuma inda yake nema na yake nema ɗan Barau. Na yake nema da ka. Shi ko Dogon Miko ina kallon sa. To abin da yake baka mamaki in dai ka ɗaga wani za ka doka shi kenan sai ƙasa sai dai ka ga ana zuba ma ruwa. Wallahi ɗan Barau da ya kawo duka da ya haka sai kuf.
Ya buge ɗan Barau.
Kai.
Inna lillahi
To daga wannan damben da aka yi za ka zo aka yi wani dambe da wani ɗan mutanen Kyawa. Shi mutanen ɗan Kyawa shi ma a tsabibi ne. Shi amma shi da ƙafa ya fi amfani da ƙafa.
Ya sunan shi?
Sunan Isaku ne ko?
Isaku ɗan mutanen Kyawa.
Isaku Kyawa, Isaku Kyawa ne.
Isaku Kyawa.
Ko Haruna Kyawa. Eh, domin lokacin ba a yi Jigawa ba, ta hukuma ake bi. Duk ɗan mutanen hukuma suna tahowa kallo in za a yi dambe da shi. Shi kuma a gurin su shagon su ne.
Shagon su ne.
Eh.
Shi ne gwanin wannan yankin.
Shi ne gwanin su ne, eh. Amma wallahi da tausaya masa.
Da ya dambe da Dogo Miko.
Wallahi tallahi na tausaya masa.
Inna lillahi.
Zai yi kutun kumbana. Kai.
Shi ma ya buge shi. Ya buge Inna lillahi.
Duka ɗaya ne ai.
To damben na
Ba wanda daga Dogon Miko ya sami target.
Eh, ya
Ya masa biyu a ƙarya ne. Ɗaya ne.
Shi ɗaya ne.
Eh, to wannan da aka samu sa'a aka nemi asiri sai aka dake shi.
Ah, da wane sun kai wannan damben?
Da Sule Takala ne ko wannan ne Bago Mai Laya ne ba Jamus ba ne.
Mutane da yawa baba Suna kawo cewa wai ɗan Barau shi ya bugi Dogo Miko da goba, wasu su ce arne da gora, wasu su ce
Audu ba zan iya tuna. Arne Mai Laya?
Eh, arne da gora.
A'a, ba shi
Ba shi bane. Kuma ba ɗan Barau ɗin ne ya bugi Dogo Miko ba.
Dan Barau shi Shi dai an yi collaborating da shi dai. Saboda shi ɗan Barau tsatsuba magani ne shi. A ɗan Barau tsatsuba ne.
Yana da tsatsuba. To ba wato lamarin nan na Dogo Miko.
Eh.
Wasu ce wai hanjin jimina aka sami shiga a hura ko a giya ne ya sha, cewa ciki ya kumbure an kai shi asibiti ya mutu asibiti. Wasu ce tun cikin gidan dambe aka buge shi.
Tsaya ga maka da fact.
Eh, mi ka sani baba.
Bari ka ji gaskiya. Bayan an tashi daga dambe, dama ana tashi zai warware hannunsa. Sai a to a biyo kwan gogo a taho fage sai ce bai da lafiya. Ana fito da ƙofa sai ce bai da lafiya. Bayan ba shi kisa ya fa. An doka na dokin doka aka yi. To da ya ce bai da lafiya sai aka ce a'a kai shi asibiti. Wasu sun ce sai da aka je fage inda suka zauna aka ga abun ya kai aka kai shi asibitin Murtala. Amma na fi believing ana fita daga sai kafin a gangaro kwari aka ɗauke shi aka tafi da shi asibitin Murtala. Ko bai fito ba.
Yani.
Wallahi bai fito ba.
Saboda an ce a asibiti ya mutu, to irin wannan record yanzu ko mutum ya je asibiti yana da wuya a same shi.
Ai, ƙwarai kuwa.
Da na so
To ina suke wa'inda duk wanda zaka tarar duk wanda ka samu ba su.
Ba su.
Ba su, eh.
Yanzu ko na je asibitin Murtala na ce ina neman to shekara 50 yanzu mutuwar Dogo Miko.
Babu su wannan ma.
Duk wannan record din babu shi kenan.
Wanda zai baka labarin babu shi. Daga lebura har zuwa wani senior staff. Duk yara ne yanzu.
Duk babu su yanzu duk.
Na. To mutumin da zaka yi asibiti ka ce musu da Allah an yi wani likita a nan gurin Mr. Baranson dan aikin asibitin fa. Ka san wani Dr. Baranson bature ne baka sa shi a yi ce kai da Allah zaka wani masa. To ka san Dr. Sana Fati duk ban sani ba.
Duk ban sani ba.
Eh, ka gani yanzu ka ga Mr. Baranson kaga aikin sa.
Allahu akbar. Shi ya maka wannan aikin.
Kura ce ta taka ni eh a nan a Plaza.
Kura.
Amma a hinja ake ja. Ta zo ta bi ta kan kafa Allah ya sa ba haka ba ne haka ne.
Shin wace irin kura ne?
Mota A mota ce in ta lalace.
Baro? Na'am.
Sai a maida ita kura sai a daddora mata buhuna.
To baba bari mu aje magana asibitin nan, bari mu ba mai gida ya kokarta mana yadda za mu yi ko da za a samu wannan record. Amma Wannan record na kwantar da shi aka yi kila ba za a same shi ba yanzu ko?
Wani me? Asibiti. Za ka iya samun wanda suka san an kai shi asibiti. Amma a fage. Amma ba asibiti ba.
Yawwa, saboda duk daga ƙofar mata fa abin da ka asibiti lokacin babu gini fa, babu gini a nan gurin fa.
Allahu akbar.
To wani ma bai sani ba.
Wani ɗan dambe da ake yawan magana shi kure.
To.
Ka kalli damben kure?
Na kalli damben kure to ɗaya.
Da waye damben?
Kure dambe, ka san kure ɗan ina ne?
Karkarna.
To arewa ne.
Na je har garin su kure.
Yawwa, to kaga arewa ne. Akwai wani yaro, akwai wani ƙato a nan. Sule, ba Sule ba ne, wani shi kure ko? Shi kuma wannan ba mai joje da mai joje suka yi?
Mai joje ko mai gidan sama ko kiwon nama?
Mai gidan sama.
Mai gidan sama.
Eh, da mai gidan sama suka yi. Dan ba mu ai bai da kyau dan ba. Shi kure bai kai shi ba. Haka dai abin aka tashi haka.
Wai da gaske kure kato ne ba?
Kure?
Eh.
Na gaske kuwa.
Ana cewa cikin 'yan dambe ma samun ƙato kamar kure ma yana da wuya.
In ya rena ka fa, in ya rena ka in yi haka fa. Sai kamo kanka ya buga. Ƙaton gaske ne. Wallahi. Allah Musa ba san kure ba ko? Ina.
Mai gida bai san kure ba.
Ya na ai kure ni da ni akwai ni aka sai da nan yanzu farfesa ne a biyu. Yanzu sai mu lissafa maka 'yan dambe yana nan sai mu ƙirga maka 'yan dambe 30. Babu su. Babu su. Yanzu kaga shi wannan James ɗin. James. James ba ta ƙasa. Kaga ɗana yake so. Ga gidanmu ga gidan 'yan damba. Amma saboda son su da yake Jamus. Sai gashi ya ka Jamus har ƙofar gida.
Allah.
Na ce a Jamus sai ai ga abokina na zo ci.
Kuma Jamus madambaci ne shi ma yana akwai dambe gare shi.
Ba haƙori nan yayi baƙi nan yayi baƙi doka a doka shi ba kaucewa.
Shi bai kauce ma duka.
A James.
Na'am. Baba, shi damben nan da ka kalla, me kake tunawa da shi game da shago wanda kullum aka yi magana shago wannan abin ne za ka riƙa tunawa?
Abin da ke tuna shine ana bani labarin shago sai na zo ga zama reality daga gaskiya ne.
Baka taba ganin shi ba yau gashi ka gan shi a zahiri.
Sai na gan shi kuma da ake inda nake jin waƙa dan ana ce yana yi sai na da gaskiya ne.
Kamar da yake ce mishi.
Kamar da gaskiya yake cewa ka kashe mana wani wanzami ya kashe mana baka kyauta mana ba. Ka kashe wani wanzami Eh, wanda yake mana Eh, kaga wannan ma yana sa ni sai jikina ya mutu.
Ya kashe na ila wanzami. Shi don shi ke yi mana gyara.
Wallahi.
To me yasa magana wanzami kai wanzami ne baba?
A ba wanzami ne ba. Wai an ce wai wanzami ne shi.
Eh, shi ke masa gyara.
Eh, shi ke mana gyara.
Kashin na ila bai waya ba kamar ka tunkuɗa turmi kamar mutum ya mari budurwa.
Subhanallahi. Haka ne.
Haka ya ce.
Haka dan ana ce.
Wato ana abin da yake nuna a kashin an buge na ila cikin sauƙi. Shi na ila wanzami bai da tsaya yayi wani Shago duka ɗaya ne.
Duka ɗaya ne na gaya maka. Duka ɗaya ne sai dai bai samu target ba. Kuma dole ba ya samu target. Tunda kai kana son ka wajinta ka kawo masa duka. Kuma ba gudu ba haka zai yi. Kafa sai ka ga bai buge ka. Sai cire mai da ita kansa.
Na'am.
Na saki ce.
Kuma da gaske dan anace na wasa shi sosai sosai kenan.
A ai ba ai ƙarshe ne. Ai waƙa ba wani maroƙi dambe zai wa shago waƙa ai an gama waƙa.
Ita waƙa an riga an gama ta wannan lokacin.
Ba, an gama.
Lokacin Isa dan Makaho yana zuwa nan.
Wani ɗan makaho.
Wanda ke waƙar dambe. Bancin shi dan anace wasu ke waƙar dambe na wannan yankin. Ko shi ya riga ya mamaye kowa ne babu mai waƙa sai shi.
Gaskiya ya ba mai babu ka san shi dan anace wanda kuma haɗu sun su waƙar noma. Waƙa masu noma yake yi.
Gaskiya ne.
Eh, to waƙar noma sai kuma wata rana sai baba na ce buɗe masa wata rediyo ta shi ba. Shi labari yake ji sai kuma ji an sa sai ana yanzu kuma ai muryar dan ana ce wannan. Amma kuma gashi waƙar dambe yake. Wa yake wannan waƙar ne? Shago. Yana cewa ya kashe wa da wane ne ya kashe wannan da wannan. Kai ya kashe ya je ya kaso wani akwai wani kurma ma wanda ya so ya sa shi baki.
Ya ce kurma ya sa ɓalle da kwaɓin laka. Wato kurman nan dai da gaskiya so ya kashe shago.
A ka tangaɗa yayi kuma ya tafi lahira ai.
Shi kurma an kashe shi.
Eh, an kashe shi. Shi ba kanshi ake ba ma lahira ya tafi ai. Daga wani duka wallahi lafiya ya tafi. Sai wani buzu
Buzu na Waila mai taɓa yagwai.
Eh. Shi ma wannan na ji daɗin da aka kashe shi saboda ya ɓaci shago, ya ce waye shi, menene shi, menene shi. Shi ma kisan da aka yi masa lahira ya tafi. Wai ba wai kisa ba da ya aka yi gobe ya sake. Eh.
To baba, mun gode ƙwarai da ka ba mu lokacin kamar.
Yanzu malamin, ya sunanka?
Ni Al'amin Sakkwato.
Al'amin Sakkwato.
Aminu Shehu Kajiji. Eh.
Eh, ai shi ne mun taɓa magana da kai a rediyo.
A'a, waya.
A waya, eh.
Ne gida ya haɗa mu mun gaisa, nace insha Allahu duk da na samu dama zan zo mu yi hira da kai, kuma Allah ya tabbatar da wannan magana. To baba, ina godiya da ka bani lokaci mun ka tattauna da kai cikin wannan shiri. Jama'a, duka duka na muka kawo ƙarshen shi wannan shiri, sai wani lokaci idan Allah ya kai mu za ku ga mu ɗauke da wani sabon shiri. A madadin wayanda suka taimaka, musamman Alhaji Musa, Malam Musa.
Alhaji Musa.
Eh, Sa'id. Sai kuma wanda ya yi ɗawainiya haɗa mu da baba, da kuma Musbahu Kano YouTube wanda ke ɗaukar mu hoto a wannan lokaci. Ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
Mun gode. Yawa, sai wata rana.